Yanda nake kai 'ya'yana daji, 'yan bindiga suna lalata da su, cewar wata uwa. Shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya sako kimanin mutum 52 da ya garkuwa da su a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni guda biyu. A kowannensu rahoto ne da yake da matuƙar muhimmancin da ya kamata a ce an bashi lokaci an yi nazari tare da sharhi a kai. A rahoto na farko da za mu tattauna a kai shine abin da jaridar nan ta yanar gizo mai suna ATP Hausa ta ruwaito cewa an cafke wata matar aure da take kai wa 'yan bindiga 'ya'yan cikinta suke lalata da su. Tabbas wannan labari ne mai kamar almara, mai kama da tatsuniya, mai kama da mafarkin nan na shaidanu, mafarkin da ba shi da tushe. Bari mu karanta mu gani. ATP take cewa yadda nake kai 'ya'yana daji, 'yan bindiga suna lalata da su, cewar wata uwa. An cafke wata matar aure da take kai 'ya'yan cikinta da na 'yan uwanta wurin 'yan bindiga a cikin daji inda suke yin lalata da su. Matar ta bayyana yadda take kai wa 'yan bindiga 'ya'yan nata da 'ya'yan 'yan uwanta ne bayan da rundunar 'yan sanda ta musamman kan yaƙi da 'yan fashin daji da 'yan ta'adda sun samu nasarar cafke ta tana tsaka da wannan aika-aika. Wakilinmu ya ruwaito cewa matar tana yi wa 'yan bindigar safarar 'yan mata zuwa dajin Galadimawa ana aikata alfasha da su. Rundunar 'yan sandan ta IRT wadda babban sufetin 'yan sandan Najeriya ya kafa ta titse matar inda ta bayyana yadda son zuciya ya rufe mata idanu ta shiga wannan harka. Mariya matar aure ce da ta haɗa wani ɗan bindiga da 'yan uwanta da kuma yaran cikinta har guda biyu. Wannan matar ta ce tana kai yaran zuwa dajin Galadimawa domin 'yan bindiga su yi amfani da su. A wani bidiyo mai tsayin mintuna 3, matar ta bayyana yadda take ɗaukar 'ya'yan 'yan uwanta ta kai su cikin jeji wajen miyagun da suke garkuwa da mutane. Haka muka sami wannan rahoto daga ATP, wani ɓangare na rahoton kuma daga Legit. Babu shakka wannan ɗaya ne daga cikin miyagun ayyuka da ke faruwa a wannan lokacin, waɗanda za mu iya cewa an zo zamanin da na raye zai iya ganin na kabari ya ce ina ma ni ne a ciki, domin kuwa fitina ce da ma iya cewa mutanen baya da suka gabata, ko da kafirai da suka gabata su zamanin Fir'auna, Samudawa, Adawa, mun ji laifuffuka iri-iri, amma ba mu ji tsaurin ido da bushewar zuciya da ƙeƙashewar ta irin wannan ba. Abin mamaki irin waɗannan labarai na tashin hankali, labarai na shashanci da fitsara da rashin mutunci, labarai na dabbanci da tumasanci, labarai na aladantaka, domin ɗabi'a ce ta alade, rashin kishi. Za mu iya cewa a wannan zamanin duk wanda ke bibiyar labarai, to ina nufin labaran da ke gudana a dukkan faɗin duniya, ma iya cewa ba za ka riƙa jin irin waɗannan miyagun labaran akai-akai ba irin a ƙasar mu Najeriya. Wani abun ma in ka ji shi a Najeriya zai wuya ka ji ya maimaita a wata ƙasar. Wani bawan Allah ɗazu muke tattauna da shi game da matsalar 'yan Najeriya, muke cewa muke tattauna akan matsaloli, sai yake cewa lallai kam inda a ce lokacin da ake kifar da mutane ne, to da yiwuwar 'yan Najeriya suna cikin waɗanda za a kifar a rage, subhanallah, a rage mugun iri, duba da kasancewar da yawa daga cikin 'yan ƙasarmu sun zama mutanen da sun haɗa laifuffuka irin na mutanen da Allah ya kifar ɗin a baya. Kuma idan ka tsaya kai nazari za ka ga haka ne. Ba mamaki dan ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami, ko mu ce Profesa tun da ya wuce matsayin dakta ɗin yanzu ya zama prof. To Allah ya ƙara wa Profesa Isa Aliyu Pantami lafiya. To shi ma in kuka duba wancan kuka da ya duk da wasu daga magauta da waɗanda ba za ka taɓa alkhairi ka burge su ba, ka burge su ba, sai sun kawo suka. Suna ta faɗin albarkacin bakinsu game da kukan da ya yi. Wasu su ce ai kukan munafici ne dan ya ji ana sukarsa ne, wasu su ce a'a ai bai yi kuka ba tun a baya akan kashe-kashe, sai an saci kayan wata supermarket ne zai yi kuka. Ba shakka wannan adawa ce zalla, bai dace mai imani ya furta waɗannan kalaman ba, domin duk wanda ya duba yanda mutanenmu suka lalace, a ce a birnin tarayya Abuja a je da motoci da mashina a riƙa ɗibar kaya ana guduwa, sata irin wannan, ba shakka abin a kokantawa al'ummarmu ne. Ta ina gyara zai iya biyowa? Ba shakka duk mai imani ya isa ya kokanta idan ya ga irin waɗannan abubuwan da ke wakana na kangara da lalacewa na al'ummarmu, wanda idan waɗancan sun yi da sunan 'yan bindiga ne sun kashe mutane, to.
To ba abin mamaki bane, tunda dama sun shelanta cewa su 'yan iska ne. To amma mutum da kamalarsa da mutuncinsa, wala Allah bai zama dole yana da record na cewa shi ɓarawo bane a wajen 'yan sanda. Kawai daga yin gobara ya tsiri sata, wanda hakan yake nuna maka cewa mutanenmu da yawa irin waɗannan miyagun laifuffuka su ma suna so su aikata, kawai dama ce ba su samu ba. Misalin mutanenmu masu irin wannan, kamar misalin mutumin da yake zaune cikin garinsu ne, ga iyaye, ga dangi, ga kowa, bai aikata wata baɗala ba. Ranar da ya tafiya ya je inda ba gida ga ba wanda ya sani daga shi sai baƙi, sai yake aikata abin da ya ga dama. To kaga wannan dama can rashin samun dama ne yasa bai sheƙe ayarsa ba. To haka su ma mutanenmu ma iya cewa faruwar irin waɗannan abubuwan dalili ne akan ba su samu dama ba ne. Na ba da misali da wannan ne don nuna mana cewa mutanenmu fa suna da wata irin kangara da a duniya a yanzu zai wahala ka samu kangararru a wata ƙasa irin waɗanda kake samu a ƙasar mu Najeriya. Ba ina nufin 'yan Najeriya sun fi ko ina aikata laifi ba, amma dai suna zuwa da abubuwan da suka kece hankali, abubuwan da suke dabbanci ne, ɗabi'a ce ta aladu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata ad-dayyuth, wanda baya kishi ba zai shiga aljanna ba. Wannan ya haɗa da namiji ko mace. To kuma a ce mace rashin kishinta har ya wuce kanta ya tafi, domin yana ɗaya daga cikin kishi mutum ya ƙi zakewa alfasha saboda ya taya 'ya'yansa kishi da zuriyarsa, kada ya ɓata musu jininsu, ya yi kishin kansa domin 'ya'yansa. To rashin kishin ya wuce ta kishin kanta, wato ba ma ta kishin 'ya'yanta kwata-kwata, wanda mu mun riga mun ga wasu daga cikin iyaye suna iya rasa ransu da su bari a tozarta 'ya'yansu. To amma ita take tozarta 'ya'yan, ta yadda ta kai su a lalata da su don ta samu abin duniya, 'ya'yan cikinta. Haka kuma ma ta yadda cewa ta kai 'ya'yan 'yan uwanta su ma a lalata da su don wata manufa ta samun abin duniya. To me za ku ce game da irin waɗannan batuttuka, musamman na irin waɗannan mataye? Inda a ce hukuma tana musu hukunci, shin kuna ganin abin zai kai ga tsaye tsamari irin haka? Ba zai kai ba. Ƙasar mu Najeriya ƙasa ce ta ɗauri, ba ƙasa ce ta zartarwa ba. Abin da yasa nace ƙasa ce ta ɗauri, a dokokin da aka yi a Najeriya kowane laifi da iyakarsa. To amma abin mamaki sai ka ga wani laifin ma wanda ya cancanci kisa, amma ƙarshe sai ka ji an yi belinsa yana yawo. Ku duba abin da Bulama ya koka da shi cewa ana sakin 'yan bindiga da ake kamawa a Zaria, ana belinsu ana sakin su. Kaga waɗannan hukuncin kisa ne a kansu. Amma Bulama ya kokanta da cewa ana zuwa a bada beli a sake su. To kaga ko ƙasa irin wannan, magana ta gaskiya, ƙasa ce da gyaruwarta sai dai kawai Allah, sai dai mutum ya fatan cika da imani ko kawai Allah shi ya kiyaye shi kawai. Amma gyaruwar al'umma irin wannan yanayin, Allah kaɗai ya san ta ina za a yi, sai dai kawai in Allah ya so gyara zai kawo waɗanda za su gyara, ko da kuwa ta hanyar da ba a zato ne. Shi Allah shi ya san ta inda zai gyara in ya kawo lokacin da za a gyara, dan babu wani abu da zai ɗore daidai ne ko rashin daidai. In kuwa watakila ƙarshen abin shine a halakar, to Allah shi ya san ta hanyar da zai bi ɗin ya halakar da waɗanda suke yin yawaita ɓanna ɗin, ya zama an tsarkake ban ƙasa daga su. Domin Allah ya so duk zai iya wannan, ya kakkashe ɗaiɗaikun masu wannan laifin, wasu a tara su da yawa a haɗa su yi hatsari can su mutu, wasu su yi gobara, wasu yaƙi ya bi ta kansu. Duk in Allah ya so zai iya kashe duk wani ɗan iska wanda yake buwayar mutane, ya bar waɗanda suke da ɗan dama-dama da sauran mutanen kirki. In ya so sai a sake gina sabuwar rayuwa a ƙasar. Amma abin ya yi yawa, sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahoto na biyu da zamu tattauna akai shine rahoton da Leji ta rawaito cewa shugaban 'yan bindiga kuma gagararre Bello Turji ya sako mutane 52 da ya garkuwa da su a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. A halin yanzu motoci sun yi jeri suna jiran mutane 52 domin a kusa da hanyar Maberiya da ke Shinkafi domin karɓar waɗanda aka sako. Wannan al'amarin yana daga cikin matakan da Turji ya fara ɗauka bayan aikewa da wasiƙar neman sasanci da ya yi wa masarautar Shinkafi a watan da ya gabata. To fa ma iya cewa wata sabuwa, domin kuwa Bello Turji da ake magana a kansa, wasu rahotanni a baya sun yi nuni da cewa yana kasa. To wai ina maganar nakasa ta kwana ne? Kaga kenan wannan rahoton yana ƙara ƙarfafar waɗancan hotuna da suka gabata wanda muka yi sharhi a kansu, wanda Bello Turji ya bayyana a cikin su yana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, duk da yake ba tabbas tunda dai a zaune aka yi waɗancan hotunan. To ga wani abin ya ƙarfafi waɗancan hotuna, yanzu kuma an ce Bello Turji ya sako waɗancan mutane. Sai dai in kuka duba wani abu da ke cikin rahoton cewar ainihin wato ko hakan ya biyo bayan alkawarin da ya ɗauka na yarjejeniyar da aka yi da shi. Wataƙila in ya tabbata haka kenan, in har ya inganta kenan, akwai kishin kishin ɗin cewa an yi sulhu da shi Akan wasu dalilai, daga ciki yiwuwar ya sako 'yan mutanen da ya kama, shi ma a ainihin wato ko cika masa abin da yake nema don a zauna lafiya. Wataƙila sulhun ne aka fara yi in hakan ya inganta, to amma kuma ba mu yanke ba, muna da yin hasashe ne. To masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da Alfurqan Ta'alim TV. Ku gaggauta zuwa ƙasa wajen yin comment idan kun ga ainihin wato ko gurin da aka rubuta subscribe da ja, wato launin ja, to ba ku yi subscribing ba, ku danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka koma ka danna mana like, domin hakan zai taimaka wajen duk lokacin da muke shirye-shiryenmu saƙonmu ya je maka. Kar a manta cewa Alfurqan Ta'alim TV reshe ne na Alfurqan Huda TV, kuma mun dawo yin shirye-shiryenmu a wannan tasha bayan gajeriyar matsala da muka samu a cikin Alfurqan Huda TV, wanda hakan ya sa muka yi hijira zuwa nan kafin a magance waɗancan matsaloli. Sai dai kuma shirye-shiryen Alfurqan Huda TV za su riƙa zuwa jefi-jefi, amma dai mafi yawan shirye-shirye za su riƙa gudana ne a nan Alfurqan Ta'alim TV ko kuma Ta'alim Alfurqan TV, gwargwadon yadda muka yanke za mu tsaye da sunan daga bisani. A ƙarshe muna godiya ga ɗaukacin 'yan uwa da masoya waɗanda suka ba da haɗin kai wajen biyo mu zuwa tashar Alfurqan Ta'alim TV, suka yi subscribing, suke kuma ci gaba da ƙarfafan mu ta hanyar bin shirye-shiryenmu. Na gode, ina roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haɗa fuskokinmu gaba ɗaya a gidan aljannar Firdausi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.